Ɗan uwa ya mun magana daga ƙasan Ghana, ya ce akwai ayyuka da dama da ya jajjarraba da kuma ya ji kuma mutane suna ta fitowa suna faɗan ababen alkhairi akan ayyukan. Shi kuma ya yi ya ji bai ga wani abu ba, sannan kuma ma bari ya sassaka wasu maluma su masa ayyuka, kuma dai har yanzu still yana cikin matsalar da yake fuskanta. To irin wannan ana matsawa ayyuka na mustajaba, ana matsawa ayyuka na ibdalus sihiri, sai kaga ana samun dace. To da haka ƴan uwa mun babbada adawa wannan, mun babbada sirrika na jalabi da na dafa'i, musamman jiya mun ba da sirrin ya dafi, yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Kuma alhamdulillah tare da ayyuka da suka mun yawa, jiya na yi aikin inna a'ɗainakal kautsar ɗin nan na ƙafa 300, saboda abubuwan da yawa mu abubuwa na dafa'i ɗin muna ta ƙaddara su sosai saboda yanayi na mu'amala da jama'a. Saboda haka kuma na ga abubuwan mamaki ƙwarai da gaske. Aikin inna a'ɗainakal kautsar ɗin nan ƙafa 300, kuma da yardar Allah yau ma zan kuma maimaita shi, gobe ma zan maimaita shi, dan na ji daɗi sosai da sosai. Na ga mafarke mafarke daban-daban, kuma na ji yanayi na ma na samu sauyi. Saboda haka wanda bai yi ba yayi inna a'ɗainakal kautsar ƙafa 300 tsawon kwana 3, dafa'i ne na gaske ƙwarai da gaske. To wannan yau muna tafe da aiki ne na ijaba, aikin mustajaba, wato aikin biyan buƙata kenan. Mutane ina ga ko jiya wani ɗan uwa ya mun magana daga ƙasan Ghana, ya ce akwai ayyuka da dama da ya jajjarraba da kuma ya ji kuma mutane suna ta fitowa suna faɗan ababen alkhairi akan ayyukan. Shi kuma ya yi ya ji bai ga wani abu ba, sannan kuma ma bari ya sassaka wasu maluma su masa ayyuka, kuma dai har yanzu still yana cikin matsalar da yake fuskanta. To irin wannan ana matsawa ayyuka na mustajaba, ana matsawa ayyuka na ibdalus sihiri, sai kaga ana samun dace. To da haka wannan yau na ɗauko mana wannan aiki na mustajaba, insha Allah Tabaraka wa ta'ala in an buga shi za a ga nasara. Aikin Fatihatul Kitab ne, kuma aiki ne da yake da sauƙi, babu wahala insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan aiki zaka yi shi ko da yaushe, amma an san samu ne ka bar shi cikin dare, wato irin ƙarfe 3:30, 4, 4:30 wannan lokacin, ko ƙarfe 2 da na dare, duk zaka iya wannan aiki. Aikin in zaka fara zaka yi wato sallah raka'a biyu da surorin da suka sauƙaƙa. Sai kuma bayan ka sallame ka yi istighfari, salati, hailala ko goma goma ko cikin carbi carbi, cikin carbi ɗari ɗari kenan, miftahul amal. Bayan nan sai ka karanta Fatiha ƙafa 41, Fatiha ƙafa 41, amma kowacce ka yi bismillah. Fatiha ƙafa 41, kowacce ka yi bismillah. Sai kuma ka karanta idza jaa ita ma ƙafa 41, ita ma kowacce ka yi bismillah. Bayan nan sai ka yi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 1111. Wannan aiki za ka yi shi kwana 3 insha Allah akan buƙatar da ka sa gaba. In Allah yadda har bushara za ka gani idan ka yi wannan aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu da ijaba. Ma'assalam.